Idan identifying na order block yana matuƙar baka wahala yayin da kake yin trading, to ka tabbatar da ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Domin a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka yi identifying ɗin valid bearish order block. Sannan kada ku manta da ku yi comment da order block domin ci gaban wannan bidiyon. To, da farko ma dole sai ka yi mastering ɗin definition na order block. Menene order block? Order block idan har a downtrend ne, is the last buying candle before the sell move. Idan kuma uptrend ne, is the last selling candle before the buy move. Clearly idan muka duba za mu ga cewa wannan market ɗin tana downtrend ne, ko ba haka ba? Kasuwan ta zo haka, sannan ta yi creating ɗin higher low, sannan kuma ta yi creating ɗin lower low kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu wannan move ɗin da kasuwa ta yi making, wannan ɗan ƙaramin buying momentum ɗin da kasuwa ta yi mana creating, shine abin da muke kira da buy move kamar yadda kuke gani. Saboda haka a cikin wannan buy move ɗin da kasuwa ta yi creating, a nan ne inda za mu yi identifying ɗin valid order block ɗinmu kamar yadda kuke gani, kuma na faɗa muku is the last buying candle before the sell move. Saboda haka yanzu a nan wajen clearly za mu ce a nan mun samu valid break of structure because market ta yi breaking wannan high ɗin. Saboda haka bayan an yi breaking wannan high ɗin, a nan za mu zo mu yi marking ɗin last buying candle before the sell move. Kamar yadda kuke gani, wannan shine zai kasance last buying candle ɗinmu before the sell move. Hakan yana nufin wannan shine order block ɗinmu. Sannan dole sai mun fara amfani da inducement, domin ba ma shiga trade ba tare da kasuwa ta ɗauki inducement ba. To, waɗannan su ne ƙa'idojin da nake bi wajen identifying ɗin valid order block. Abu na farko shine dole sai an samu valid break of structure. Bayan an samu valid break of structure, sannan sai ya kasance wannan candle ɗin, wannan order block candle ɗin namu, idan a downtrend ne, ya yi taking ɗin previous candle high. Wannan shine zai mana validating ɗin bearish order block. Idan kuma a uptrend ne, dole sai ya taking ɗin previous candle low. Wannan shine zai mana validating ɗin bullish order block. Sannan kuma ya kasance ya yi attaching da fair value gap, sannan kuma candle color does not matter. So idan ku duba yanzu a nan waje mun samu clear break of structure ko, sannan kuma wannan candle ɗin ya yi taking high ɗin wannan candle ɗin, bi ma'ana mun samu taking ɗin previous candle high. Sannan kuma a nan wajen idan ku duba muna da wannan valid fair value gap ɗin, gashi nan a nan wajen. Saboda haka a nan wajen order block ɗin mu ta cika criteria ɗinta. Haka zalika ma idan ku duba yanzu a nan wajen za ku ga cewa me a nan wajen kasuwa ta yi taking ɗin wannan candle ɗin kamar yadda kuke gani. Saboda haka tunda ta yi taking high ɗinsa, sannan kuma an samu attaching da fair value gap kamar yadda kuke gani, ko ban nuna muku ba kun sani. Saboda haka yanzu abin da za mu yi shine mu jira inducement. Immediately kasuwa tana ɗaukar wannan inducement ɗin, za mu yi setting limit order ɗin mu a nan, sannan mu targeting ɗin wherever it is that you want to target. Sannan kuma kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan kasuwa ta yi respecting wannan fair value gap ɗin namu, sannan kuma market ɗin ta yi dropping. Wannan shine the best way da za ka yi identifying ɗin valid bearish order block.